Malam, ko ya halatta in an zo sayan kaya a shaguna ba ni da shi, in je in karɓo a wani shago, in ɗora wani abu a kai in sayar? Ka karɓo a wani shago, ka ɗora wani abu ka siyar. Wato in shi ake kira bai'u ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abin da baka da shi, sai an gama cinikin, sai kuma ka je ka ɗauko shi daga baya. Wannan bai halatta ba. Amma in ɗaukan mutumin za ka yi, ka kai shi shagon ya siya, shi mai abin ya sallame ka, wannan yayi. Ko kuma ka ce kawo zan ba wani ya siya, in ya siya ka kai wa mutumin kuɗin, wannan ka yi dillanci, sai ya sallame ka. Amma in sai da kuka ƙulla ciniki, ina da shi, akwai yana sito, sai da ya siya, sai kuma ka zagaya ka je ka tambayo farashinsa ƙasa da haka, sai ka siyo, sai ka zo ka bashi, sai baka kuɗin, sai ka cire naka ka je ka ba wancan, to wannan ba a yadda ba, saboda rigima tana iya shiga. Za ka iya mutum ciniki, a ƙa'ida ba a ware ciniki in ba wani abu ne ya taso ba. Saboda haka sai ka ƙulla cinikin da shi, a zatanka za a samu, a zatanka bai tashi ba, sai da ka siyan masa, sai ka je ka tara ashe babu. In ka dawo me za ka ce? Shi ya riga ka siyan ma ya baka kuɗi, sai ka tara babu, ya za yi? Ko ka tarar ya ƙare, ko ka tarar ba wannan kalar, ko kuma ka tarar ya tashi daga farashin da kake zato. In ka dawo me za ka ce ma? Dole sai ka yi ƙarya, ko ka siyo ka faɗi, ko kuma ka yi ƙarya. To wannan musulunci baya son duk abin da za a yi rigima, shi yasa ya ce kakka siyar da abu ka tafi neman sa. Amma za ka iya zuwa ka ce akwai a wurin makoci na, bari in karɓo ma. Kai nawa kake siyarwa? 10,000. Sai ka ce to gashi ya ce 10,000, sai ka kama 10,000, sai karkace ce to kai ga 500 na wannan abin da kai mun. Kaga ka ci halal ɗinka, halal malal ɗinka.